Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi, kashi na 4, na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Dubu tana gefe tana jin duk wainar da ake toyawa, don haka ta saci jiki babu wanda ya lura da ita, kuma babu wanda ya taɓa kawowa ita za ta aikata wannan abin. Dubu na tafiya ta wuce ɗakin marigayi ta zaro wasu kayansa da yake zuwa sallar Juma'a da su. A wanke suke a goge ɓare fari ƙal da su, sai da ta bubbuɗa su ta je bakin katangar banɗaki wacce mutum zai iya haurawa ta wajen ta ajiye hularsa. Hularsa ta sakale a jikin wata itaciyar tumfafiya. Sannan ne ta kwaso a guje ta shiga wajen taron da suke gab da kammalawa. Ihu take kwarawa kamar wacce ake ɗana wa wuta tana cewa, "Wayyo Allah na, ga fatalwar babba na gani zai tafi da ni." Kafin ka ce wani abu tuni wajen ya watse, sai takalma da ɗan kwalaye da aka bar su suna cin karensu babu babbaka. Ya Idi sai da ya kusan a dungurabi sannan ya samu ya shige ɗakin Inna Furera, hularsa kuwa ta yi tsalle ya fi sau 5 kafin ta samu sukunin faɗuwa can bakin ƙofa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya a baya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu ta Duniyar Hausa Novels, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode. Ƙananan yaran da aka bari a ƙofar ɗakuna banda kiran sunayen iyayensu babu abin da suke yi. ‘Yan madaidaitan cikinsu waɗanda suka fara sanin ciwon kansu ne suka samu a kansu mafita suka nemi maɓoya. Sauran marasa wayo sai ihu suke suna buga ƙofar ɗakin da iyayensu suka shiga. Yaya Idi saboda firgita bai san lokacin da ya wuce can ƙarshen gadon Inna Fure ba. Mutumin da ko falon Inna Fure baya iya ƙwaƙƙwaran tsayuwa, a cewarsa yana yayan miji haka, hakan sam bai kamace shi ba. Rabon shi da shiga ɗakin Inna Fure tun wata doguwar rashin lafiya da ta yi sama da shekaru 10 da suka wuce lokacin da ya je duba ta. Amma a wannan ranar shi ne har tsakiyar a wannan ranar kam da tsoro ya tsoro shi ne har tsakiyar gadonta, banda ɗigar da gumi babu abin da gemunsa yake yi saboda tashin hankali. Lantan can ƙarƙashin gado ta shige, banda 'yan idanuwanta babu abin da kake iya hangowa. Ta ƙwala kai a jikin ƙarfen gado ya fi sau 5 duk don ganin ta ɓoye kanta ba tare da an hango ta ba, bare tawagar fatalwu su kawo mata farmaki. Inna Fure kuwa zaman 'yan bori ta yi, zanin jikinta ya jiƙe sharkaf da fitsari, don gani take wannan zuwan da fatalwar nan ta yi zuwanta ne don a ganin ta saɓa umarnin fatalwar da ta yi ne na sake shayar da 'ya'yanta ne sa fatalwar nan ta yi diran mikiya, domin kuwa 'yan sama jannati su tafi da ita. Badariya kuwa tuni ta ƙwaƙumi Yaya Idi da ke gefenta. Duk yadda Badariya ta kai ga jin ƙyanƙyamin gemun namiji, sai ga gumin gemun Yaya Idi na ɗiga a saitin fuskarta. Gaba ɗaya mutanen cikin ɗakin ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Ita ma Dubu tuni ta biya rima don kar wani ya yi saurin gano shirinta, saboda ko kaɗan ba ta son ta samu matsala. Ta tabbata muddin ta ci gaba da razana su babu wanda zai ƙara koda nan da kwana 2 ne a cikin gidan. Bayan wasu 'yan mintuna ya Idi ya ɗago, sai a lokacin ya lura da wacce take gefensa a maƙale da shi suna haɗa ido, ya watsa mata harara. Da sauri ya matsa gefe yana cewa, "Subhanallahi, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ke matsa can, matsa matsa maza." A razane ita ma ta ja baya tana yamutsa fuska alamar ƙyanƙyami, don ita kanta ba ta san lokacin da ta ƙwaƙume Yaya Idi ba, don ta san ko wane ne shi.
Ya kalli Dubu da ke can bakin ƙofa da yake ita ce ƙarshen shiga, sannan ya ce, "Ke Dubu, wai da gaske kike kin ga fatalwar Mamman?" Dubu ta yi wani fakare, sai kawai ji suka yi ta rushe da wani irin kuka har tana wani furjin yawu kamar wata ƙaramar yarinya. Ya Idi ya yi zuru yana kallonta, a zuciyarsa yana fatan kada Allah ya sa ta tabbatar da abin da ta faɗa a farko. A ƙaƙauce Idi ya sake cewa kamar zai yi kuka, "Ke Dubu, wannan kukan ba ke kaɗai za ki yi shi ba, ki sanar da mu mu san halin da mu kanmu muke ciki." Dubu ta tsagaita da kukan sannan ta fara cewa, "Na ga fatalwar Babba ido da ido, don har cewa suka yi za su fara ɗaukan innarmu da innar su Sabi'u, kuma wai sun ci alwashi duk wanda ya haure shekara 40 a gidan nan sai sun naɗe masa ƙafafuwa kamar alkaki." Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Inna Furai na jin an ce za a tafi da ita da yaya Babba, hantar cikinta ta sake kaɗawa, gumi ta ko'ina sai keto mata yake yi, don har kusan suman zaune ta yi saboda waɗansu irin taurari ta rinƙa gani suna yi mata gizo a tsakar idonta. Tun daga abin da Dubu ta faɗa babu wani abu da Inna Furai ta sake fahimta a ƙwaƙwalwarta, don sama-sama ta rinƙa jin wani yiwu a zatanta. Wannan abin da ta fara ji 'yan sama jannatin ne suka fara kawo mata farmaki. Cikin fitar hayyaci Inna Furai ta fara cewa, "Ikon Allah, ikon gaske, kai Auwalu kana ina ne? Ke Larai, don Allah a cikin ku wani ya ɗauke ni ko a kafaɗa ne ya fice da ni tun fatalwa ba ta tafi da ni ba. Auwaluna, na ci burin ganin ɗanka amma da ƙyar idan zan samu wannan damar ka kawo mini Yohanasu idan ya so mu tafi da ita ko da fatalwar sun tafi da mu. Na yi mata renon a can Barzau idan ta haihu." Dubu juyawa ta ta rinƙa ɓaɓɓaka dariya ƙasa-ƙasa saboda ta lura tuni Inna Furai ta riga ta fita hayyacinta, don fitsari ma ta yi ya fi sau uku daga shigarsu ɗakin. Lantan tun da ta ji labarin naɗe ƙafafuwansu kamar alkaki ta sake firgicewa, wani buhu da ke gefenta ta fusgo wanda yake ɗauke da dawa kusan kwano 2, bata bi ta kan dawar ba ta watsar da ita a gefe ta fara tura kanta a ciki don yanda Lantan take ji. Da a ce akwai hanyar da za ta fitar da ita daga cikin ƙarƙashin gado da tuni ta fice ta yi hanyar Zaria. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali shine zancen naɗe ƙafafuwansu da ta ji an ce fatalwa za ta yi ta mayar da su kamar alkaki. A duniya babu abin da ta fi so da ƙauna a jikinta kamar santala-santalan ƙafafuwanta. Wannan ya samo asali ne sakamakon kirarin da marigayi mijinta yake yi mata akan doguwa mai tsawon alheri, tsawo rabin kyau 'yar fillo. Wannan kirari ba ƙaramin baƙanta zuciyar Lami kishiyar Lantan yake ba, saboda ita gajeriya ce, kuma ta bayan rasuwar mijinsu idan wani abu ya haɗo Lantan da Lami haka za ta yi ta hura hanci tana yi wa Lami habaici. To kuwa idan aka mayar da ƙafafuwanta kamar alkaki ai ta shiga uku, don ta tabbata idan aka naɗe mata ƙafafuwa ta san ko tsawon turmin gidansu ba ma za ta kai ba. Lantan ba ta gama tunani ba ta riski maganar Dubu cikin kuka tana sake cewa, kuma har ce min yayi a cikin 'yan uwansa zai aiko a tsotsewa wani ko wata roman da ke cikin ƙwaƙwalwarsu saboda gonar mahaifinsu da suka taɓa danne masa. Lantan na jin haka ta ci gaba da karanto duk wata addu'a da ta san ta taɓa biya ta a bakinta saboda ta san badakalar da suka shuka a kan gonar mahaifinsu. Hatta kalmar Larabci in dai Lantan ta san ta a baki haka za ka ji tana maimaitawa ya fi sau 10. Ta yi kiran sallah ta tayar da iƙama ya fi sau 5. Idan ta biya addu'ar shiga banɗaki sai ka ji ta fara labbaik Allahumma labbaik. Idan ta dire sai ka ji ta sake cewa hayya alal sala. Haka ta rinƙa yin addu'a don neman kariyar Ubangiji. Amma addu'a da ta shiga abin hawa haka ta rinƙa maimaitawa, tana gamawa sai ka ji ta sake cewa Walaƙad karramna bani Adama, wai ita addu'a take. Ba ta iya jirewa ma sai ta ƙara kamo wata kalmar, hatta sunayen annaba da sahabbai waɗanda ta san sunansu, haka ta rinƙa biyawa, wai duk addu'a neman tsari. Ana cikin haka ta jiyo muryar Baba Munkaila a bakin ƙofar Inna Furai yana cewa, lafiya kuwa mutanen gidan nan? Tun daga babban zaure nake sallama shiru, ga ƙananan yara suna ta kuka. Ya ƙarasa maganar yana bubbuga ƙofar ɗakin da ƙyar ya Idi ya taso ya fara ƙoƙarin zare sakata. A can ɗakin yaya babba kuwa dirama ake yi da ita akan dole sai an bar ta ta fito, wai sai dai fatalwar ta ɗauke ta ita da Dubu don ba za ta iya jure rashin Dubu ba. Hadiza da ke riƙe da ƙofar ɗakin ta ce, Inno, don Allah ki yi haƙuri ki zauna, na san Dubu ba za ta zauna a waje ba, kuma ni fa gani nake sharrin shaiɗan ne amma babu wata fatalwa. Yaya babba ta sake share ƙwalla ta ce, kaico, kaicin rayuwa, ban taɓa sanin haka zuciyarki ta ƙeƙashe ba Dije. Wannan wace irin falsafar rashin imani ce haka? Kowaccen ku na riƙe da ɗanta, amma ni kun hana nemo marainiyar Allah. Anya kuwa Dije? Hadiza babu yadda ta iya ba, amma fir yaya babba ta kafe dan banda ruwan hawaye babu abin da take yi. Hadiza na buɗe ƙofar yaya babba ta fice da sauri tana kwala Dubu kira. Da sauri Dubu ta taho, ai kuwa caraf Baba Munkaila ya damƙi hannunta bayan ya gama jin labarin abin da aka bashi dangane da fatalwa. Yana fusgo ta ya zuba mata rankwashi a ka yana cewa, wallahi sam ban yarda da abin da wannan shaiɗaniyar yarinyar ta faɗa ba. Ke a gidan uban wa kika ga fatalwa har ta baki saƙo? Yaya babba na ganin haka ta ƙarasa wajen ƙafar Baba Munkaila ta zaman dirshan, sai kawai ta fashe da kuka, gaba ɗaya ido ya dawo kanta. Baba Munkaila ya sassauta murya ya ce, Inno lafiya kuwa? Yaya babba ta ɗago ta dubi Munkaila ta janyo hannunsa ta ce, Kada ke ni kawai Munkaila, na ce ka dake ni ka wuce takaici, kaga sai na tabbatar da falsafar rashin mutuncin ka yanda ya kamata. Baba Abubakar da shigowarsa kenan ya hango taron jama'a yana zuwa, ya ga mahaifiyarsa ce mutane ke zagaye da su, har ƙasa ya rusuna yana tambayar mahaifiyarsa. Yaya babba ta share hawaye ta ce, Allah ya maka albarka Garba, don Allah ka gaya mini me na tsare wa Munkaila da Dije. Munkaila ya fi ƙullata ta Garba, ka gaya mini wace tsiya suka tsinana mini, wai waye gata na bayan Allah da ma'aiki. Baba Garba ya jinjina kai ya ce, ina wai me yake faruwa ne, me suka yi miki? Tsoron su kake ji ne da zan yi magana ka amsa kasa kasa? A cikinsu ka gaya mana akwai malam ko kuma akwai ni. Ban dan Allah da manzansa wa yake ƙaunata idan ba kai ba? Yaya babba ta yi maganar cikin ƙunar rai. Baba Abubakar ya ce, a yi haƙuri Inno. Yaya babba ta zuba hannuwa biyu ta yi tagumi ta ce, Garba, ni wace ce a wajen ku? Baba Abubakar ya ba ta amsa, ke mahaifiyarmu ce. Idan na tsine wa su Munkaila billahi lazi sai ta kama su, ko ba haka ba? Inno a bar maganar tsinuwa don Allah, Baba Abubakar ya faɗa cikin sanyin murya. Yaya babba ta kuma rushewa da kuka sannan ta ci gaba da cewa, don Allah me kuma tsinuwa da zan tsine wa 'ya'yan cikina? Idan na tsine musu na ɓalɓalce duniya da lahira, ko ina da wasu 'ya'yan bayan ku. Baba Abubakar ya ƙasa da murya ya ce, Inna dan Allah ki yi haƙuri, kin ga duk mutane na kallon ki. Yaya babba ta yi jim sannan ta ce, ka yi mini iyaka da Munkaila, ko a hanya ya ganni kar ya nuna ya sani. Don Allah wace falsafar muka haɗa da shi banda ta haihuwa, me alaƙa ta da shi? Baba Abubakar ya rasa abin faɗa sai kawai girgiza mata kai. Yaya babba ta ci gaba da cewa, me marainiyar Allah ta masa da zai ƙullace ta har ya sheganta mini ita? Don Allah Garba ka tambayar min shi ta wajen da Dubu ta zama shegiya. Ka tambayi Munkaila ni Indo kakarta ce shegiya ko kuma matattun iyayenta. Bakin ciki ne ya cika Baba Munkaila domin jikansa ya bashi.
Domin jikinsa dama ya bashi abin da Dubu ta faɗa ba gaskiya ba ne, saboda ya san wace ce ita, amma gani yake me laifinsa don yana son hukunta Dubu domin ta faɗi gaskiyar magana. Gani yake idan ya haka shi zai kawo musu ƙarshen duk wannan guje-gujen da ake yi. Tunda tun fara safiya ya ji labarin abin da ya faru yake tantama a kan Dubu, don kowa ya san irin hatsabibancinta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.